Asarar nan, ƙarshen asara ita ce mutum ya mutu ba a musulunci ba. Ko da a zahiri ana ganin kamar musulmi ne, ai za a yi mishi wanka ko? Haka ne? In an yi mishi wanka, ai za a yi mai likafani irin na musulmi ko? Ai za a yi mai sallah ko? Za a kai shi makabartar musulmi a binne ko? Me ya amfanin idan mamaci ya mutu a ɗauke shi a kai shi makabartar musulmi? Domin akwai masu zuwa ziyara lokaci bayan lokaci. Duk mai zuwa ziyara, ko da wucewa ya zo yi, ya ce: "Assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina, rahimallahu almustaqdimina minkum wal mustakhirina, wa inna insha Allahu bikum lahiquna, wa nas'alullaha lana wa lakum al'afiya." Ko mai wucewa ne yayi wannan, duk wani musulmi da ke kwance a wannan makabartar sai ya amfana da wannan addu'a. An gane? Musamman makabartun mu yanzu wanda galibinsu sun zama hanyoyi. Haka ne? Hanyoyi ne na wucewar mutane. Kamar makabartanmu ta angon Mishar ɗin nan. Yanzu a yini mutum nawa ke wucewa? Eh? Na'am? Wai muƙaddara sun kai 10?
Zuwa ishan na magariba zuwa isha ya sun fi 100.
To, magariba zuwa isha kawai sun fi 100, ni ma ta nan na biyo yanzu. To, kaddara duk wanda zai wuce ta nan wurin ya san abin da yake yi. Don haka ko fira yake yi, ko me yake yi, in ya zo nan zai dakatar ya yi addu'a ta ziyarar makabarta. Addu'a nawa za su samu a rana? Aƙalla idan ba kowa zai yi ba, a ce kashi 1 bisa 10 waɗanda suke wucewa sun san abin da suke, suna yin wannan addu'ar kullum. An gane? To wanda fa zai amfana da wannan ɗin fa wanda ya mutu da imani ne, musulmi. Amma wanda ba musulmi ba ne, wallahi ko a wurin yake kwance ba zai amfana da shi ba. Kaga an yi asarar dukkan ahali ga baki ɗaya kenan ko? Wannan a gidan duniya ke. To idan kuma an ji an haɗu a lahira ɗin, ba zai amfana da iyalan nasa ba. Domin a gidan lahira musulmi yana iya cin amfani da gajiyar iyayensa, ko ɗa ya ci gajiya da